Sai dai kawai dai ɗan ƙalubalen da na ɗan samu matsala kaɗan daga ɓangaren yayata. To, da farko dai sunana Fatima Audu, wacce aka fi sani da Fati Ganye a cikin shirin ɗin Izzar So. Ni 'yar garin Adamawa ce, local government ɗina kuma Ganye Local Government, garin Atiku Abubakar. Ni yare na Bacambiya ce. Shekaruna 36. National Diploma. Eh to, gaskiya ni ma abin ya bani mamaki da na ga kaina a masana'antar Kannywood, saboda rana ɗaya kawai ban da niyyar shiga fim, amma kawai yanayin mu'amala na da su da waye waye har ya zo kawai ya sa na ga irin in za a yi shooting in je wurin shooting. Sai rana ɗaya kawai Kamal S. Alkali ya ce ki zo ki sa aiki, shine kawai sai na gan na fito, sai kawai na fara fim kamar da wasa. Gaskiya na ɗan ji wani iri, saboda irin na ɗan tsorata ma wallahi. A ran da aka ɗora min kyamara, gaba ɗaya yanayi na ba abin da zan ce dai, idan kyamara ya zo kan mutum dai akwai ɗan yanayin da za ka ji, saboda farkon abun da baka taɓa yi ba sai kawai ka ga za ka yi shi. Amma dai normal, kuma na yi ƙoƙari na yi shi. Fim da na fara yi aka fara ɗora min fim, aka ɗora min kyamara, Zoben Iko. Kamal S. Alkali. To, gaskiya dai ba wani ƙalubalen da na fuskanta, don saboda da na je na yi magana da mahaifina, mahaifina ya amince mini, ya min addu'o'i, sai dai kawai dai ɗan ƙalubalen da na ɗan samu matsala kaɗan daga ɓangaren yayata, ita kuma muka zo muka daidaita, ba matsala, ta ce in yi. Eh to, gaskiya ni ba taɓa yi min kantawaye ba, saboda in ka lura a hannun wanda na faɗa, ubangidana sananne ne kuma an san shi a sosai, babban darekta ne. To, na daɗe ina mu'amala da su kamin nan na fara, so shi yasa ban samu wani matsalan kantawaye ba. Eh to, gaskiya a yadda na tsinci kaina a Izzar So, jaruma ce ta cikin Izzar So, muna mu'amala da ita, Khadija Yobe, Malama Karima a cikin shirin ɗin Izzar So. Ita ce ta kai ni gun darekta marigayi, ta haɗa ni da shi har na fara zuwa Izzar So. Ran da zan fara zuwa Izzar So, a ranar Allah ya yi wa marigayi rasuwa, darekta. Sai daga baya shi producer Lawan Ahmad ya ce ba matsala, sai a ci gaba da sani. To haka aka ci gaba da sani a cikin Izzar So. A taƙaice dai yanzu na kai shekara 3 a Kannywood. Eh to, gaskiya role da na yi ya wahalar da ni, irin na ɗan sha wahala kaɗan. Gaskiya shine a cikin wannan fim ɗin da na fara na farko, Zoben Iko, saboda a cikin dare ne kuma ban taɓa yin aikin fim ba. Sai a ranar zan fara, sai kuma dare muka fara. 12 da wani abu. To na wahala har gari ya waye ina aiki. To wannan ne ba zan taɓa mantawa da shi ba. Gaskiya role dai ya kai guda biyu zan ce wanda nake jin daɗi sosai in na tuna ina ciki. Na ɗaya, na cikin shirin Izzar So, ina jin daɗin wannan role ɗin nan da muke cikin ofis na mata. Sannan na biyu, Ina jin daɗin role da aka bani a cikin gidan sarauta. Ina jin daɗin wannan role ɗin ba kaɗan ba. To, ina jin daɗin role ɗin nan saboda na gan ai kuma manyan fina-finai ne, kowa ya sani. Sannan na fita a matsayin matar sarki a cikin gidan sarauta. So shi yasa na ji daɗin wannan role sosai. Eh to, gaskiya ba zan iya lissafa ba gaskiya. Dai ɗan tattaɓa ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, biyu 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 hakan nan dai, amma ba zan iya lissafa ba don na manta. Don akwai ni a Alaka ma, na ɗan fito Alaka. Daidai kai dai da sauransu. Nasara dai bai zo ba tukuna, zan ce. Ana nan dai ana kan tafiya, sai dai mu ce Allah ya kawo mana nasara. Gaskiya babu. Bana wata sana'a, amma ni ma'aikaciya ce ta asibiti kiwon lafiya. Eh to, gaskiya ban bari ba gaskiya. Ina ɗan taɓawa aikin ɗin tunda zan ce idan wata ya yi dai ina ɗan ganin alert. Eh to, gaskiya saboda duka biyu ɗin ina jin daɗin su. To, kiran da zan yi ga abokan aikina, roko nake don Allah, don Allah mu taimaki juna, mu haɗa kawunan, kar a yada juna, duk abin da ya faru a haɗa kai, an riga an zama ɗaya. Don Allah. Shi ne kiran da zan yi ga abokanai sana'ata.